Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya a taƙaice tare da ni Fatima Hassan. Daga nan Bakandamiya hasken al'umma, inda za mu buɗe labarin namu da ƙasar Kamaru. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Kamaru mai ci Paul Biya ya dawo ƙasar Kamaru bayan wani ɗan takaitaccen zaman sirri da ya yi a ƙasar nahiyar Turai. Ana sa ran shugaban zai ziyarci wasu garuruwa a kwanaki masu zuwa domin yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa wanda aka shirya gudanarwa ranar 12 ga wannan wata na Oktoba. Sai kuma har ila yau a ƙasar ta Kamaru, za ku ji cewa 'yan takarar neman kujerar shugabancin ƙasa sun fara karɓar kashin farko na kuɗaɗen tallafi na yaƙin neman zaɓe da bisa al'ada gwamnati ke bayarwa, ko da yake a wannan karon akwai ƙorafe-ƙorafe game da ƙarancin kuɗin da ma zarge-zarge da rashin daidaito wajen raba kuɗaɗen, inda kuma akalla kashi 5 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. Wannan kason kuɗin dai da aka fara bayarwa tun a ranar 26 ga watan jiya ya samu maraba da ɗimbin 'yan takara da ke shirin fafatawa a wannan zaɓen na shugaban ƙasa. Sai kuma mu tsallaka can ƙasar tarayyar Najeriya, yayin da dai a ƙasar ta tarayyar Najeriya za ku ji cewa tun bayan da wani ɓangare na al'umman jihar Kano suka gudanar da zanga-zangar lumana zuwa gwamnatin Kano bisa zargin da ya ɗaya daga cikin matasan malaman birnin Kano, Sheikh Lawal Triumph, da yin kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'amura a Kano sun rincaɓe. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya yi wa dandazon matasan jawabi, ya nemi da su rubuto ƙorafe-ƙorafensu a hukumance domin kafa hujjar ɗaukar mataki. Yayin da dai aka gudanar da nazari dangane da jerin abubuwan da suka faru tun bayan buƙatar gwamnan ta gaba da ya gabatar masa da rubutaccen ƙorafi domin kafa hujja a ɗauki mataki. A cikin wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin ta jihar Kano da aka fitar a ranar 25 ga watan Satumba, ta ce ofishin ya karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyi guda takwas, yayin da wasu ƙorafe-ƙorafe ke zargin Sheikh Lawal Triumph da ɓatanci ga Annabi, sannan kuma wasu na bayar da kariya ne ga malamin, inda kuma wasu ke cewa an yi masa sharri ne. Za mu leƙa can ƙasar jamhuriyar Nijar. Labarin da ya zo mana daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar na babban bankin ƙasar ne Sonibank, wanda ya yi barazanar ƙwace filayen wasu manyan 'yan kasuwa da yake bi bashi tare da yin gwanjonsu a kasuwa, yayin da kuma suka ce akwai ayyukan da suka yi wa gwamnati amma har yanzu bata biya su hakkokinsu ba. Wannan dai ba sabon abu bane yadda bankuna ke ƙwace kadarori tare da yin gwanjonsu matuƙar mutane suka gaza biyan basukan da suka karɓa akan lokaci. Sai kuma ƙasar Habasha, inda za ku ji cewa akalla mutane 36 ne suka rasa rayukansu bayan kafar yada labaran ta ce mutanen da suka rasa rayukan nasu, yayin da kuma wasu sama da 200 suka jikkata bayan ruftawar gini a wata mujami'a a ƙasar a ranar Laraban da ta gabata. Shugaban rundunar 'yan sandan yankin da lamarin ya faru dai ya bayyana cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar ruftawar ginin mujami'ar ka iya karuwa. Lamarin ya faru ne da safiyar ranar Laraba a mujami'ar da ke garin Alerti da ke da nisan kilomita 70 daga gabashin babban birnin ƙasar Addis Abeba, lokacin da tawagar wasu mutane ke halartar wani bikin shekara da shekara da aka saba gudanarwa a cikin wani coci. Yanzu haka dai shekaru 3 kenan da kifar da gwamnatin tsohon soji wanda ya yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso, yayin da dai Captain Ibrahim Traore ya hau mulkin Burkina Faso bayan da ya hamɓarar da sojan Laftanar Kanar Henri Damami, wanda shine ya fara ture gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore a lokacin da ya hau mulki. Ibrahim Traore ya ce wannan ya gada bai cika alkawarin da ya ɗauka ba ga akan al'umman ƙasar, musamman ma a fannin tsaro. Haka kuma ya zarge shi da rashin iya mulki. A lokacin da ya karɓe mulki, ƙungiyoyin 'yan bindiga na riƙe da akalla kashi 40 cikin 100 na yankunan ƙasar, kamar yadda wani rahoto na cibiyar nazarin harkokin ƙasar ISS ya nuna. A hakan Ibrahim Traore ya nuna ƙudurinsa na yaƙar ƙungiyoyin domin kwato waɗannan yankuna. Sai kuma ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Daga can ƙasar kuwa za ku ji cewa wata kotu ta musamman a Jamhuriyar Congo ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila hukuncin ɗaurin rai da rai a ranar Talata. An yanke wa Joseph Kabila ne ba tare da ya halarci zaman kotun ba, haka zalika ba tare da hukumomi sun sanar da inda yake ba a halin yanzu. Ana zargin Kabila da yin mulki a ƙasar Congo daga shekarar 2001 zuwa 2019 da laifin cin amanar ƙasa ta hanyar haddasa wa ƙasar 'yan tawaye. Kabilan dai mai shekaru 54 a duniya ya jima ba tare da jin an jima ba tare da jin ɗuriyarsa ba. To amma kuma a baya-bayan nan an hango shi a wani yanki na gabashin Congo da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye na M23 masu goyon bayan ƙasar Rwanda. Yanzu haka dai a ƙasar Amurka an dakatar da Ayyukan gwamnati a ƙasar bayan samun rashin jituwa tsakanin 'yan majalisar Democrat da kuma Republican game da kasafin kuɗin ƙasar. Matakin ya shafi ayyukan yau da kullum, kuma ma'aikata da dama ba za su samu albashi ba. Wannan ne karo na farko da aka rufe harkokin gwamnati bayan shekaru 7. Gwamnatin za ta ci gaba da zama a rufe har sai ɓangarorin biyu sun cimma matsaya. 'Yan Democrat dai na neman dawo da kuɗaɗen da aka zaftare na inshorar lafiya. Donald Trump ya yi gargaɗin yin amfani da damar domin korar ma'aikata da kuma rage wasu ayyukan gwamnati. Har ila yau dai, bayanai na nuna cewa jami'an Hamas da Qatar na Turkiya domin tattaunawa a Doha bayan shugaba Trump ya ba wa ƙungiyar Hamas wa'adin kwanaki 4 domin mayar da martani ga yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Shugaban na Amurka ya gargaɗi Hamas cewa za ta ɗanɗana kudarta idan ta yi watsi da yarjejeniyar. Qatar, wadda ke baiwa shugabannin Hamas mafaka, ta ce ƙungiyar na nazari kan yarjejeniyar. Rahotanni na cewa da wahala Hamas ta amince da tsarin ba tare da neman sauyi ba ga wasu bukatun. Yarjejeniyar da ta ƙunshi kawo ƙarshen yaƙin Gaza da kuma sakin dukkanin mutanen da aka tsare da su a cikin kwanaki 3 da kuma ajiye makaman yaƙi. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na wannan lokacin wanda kuka saurara tare da ni, Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku tara da ƙarfe 7:30 na yammaci inda za ku saurari labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.